Tamburan tambura ta ƙasar Nijar mai ado da gwal. Rashida Sadiya da Teemah Makamashi, ba ku da mafaɗi. To, cewar Sayyada Sadiya Haruna, yau tamburan nata na tambura ne na ƙasar Nijar, wato uwar ɗakin Hassan Makeup mai ado da gwal. Iya ganinka iyakan bakin kallonka, arziki iya arziki, inda ta shiga yaba ita wannan tamburan saboda ta tashi kanta kuma ta ɗaga mawa mata hankali, inda ita adon nata da gold da gwalagwalai take yi, masu yin abu da abunsu. Inda ita Sayyada Sadiya Haruna take cewa ana maganan manyan mata masu ado, to su tambura ake magana, ba wasu daban ba.
Wannan bidiyo na Tambara ne, wato uwar ɗakin Hassan Makeup ta garin Nijar. Kuti Messi jama'a, ni kan yau na gan capacity iya capacity. Wai jama'a, kuna kallon wannan hoton da na kafa? Wai fa daga nan fa zuwa nan duk ruwan gwalagwale ne. Gwal! Hey! Kuɗi yana gurin masu kuɗi. Gaskiya ne da wani ya faɗa. Ya ce ana maganan kuɗi kuna sa 'yan nanaye a ciki? Kuɗi yana gurin masu kuɗi. Aini tun da na je station ɗin nan ƙarfe 3 dare, ni da su mai ushirya. Na ji ake waya da Tambara, na ce Tambara daman uwar ɗakin Hassan Makeup ne? Take cewa kar ku damu. I was like, wallahi ni a dame nake. Ni waya da Anti Rashida mai sa'a, ta ce kar ki damu, ki tafi gida abinki. Na ce wallahi a damu nake. Na yi waya da Mr. President ɗinmu na ƙungiyar tatin tatin, Dauda Kahutu Rarara, ya ce min kar in damu, amma duk a cikin damuwa nake. Ina capacity a nan? Kin kama mutum ƙarfe 10n dare, an cire shi ƙarfe 10n safe, from 10 p.m. to 10 a.m. Masifa ma Hajiya Tambara take a waya. Ya ba ku gaya man tuntuni ba? Na ce na gode Hajjaju. Capacity iya capacity. A'a, bari in baki satan ansa wata rana. Idan zaki je ki kama mutum, ki tabbata kina da evidence mai ƙarfi a kansa, saboda polisawan Najeriya ba jakai ba ne, ba daƙiƙai ba ne, ba da ka suke aiki ba. Sannan karki amfani da yaran polisawa. Ki je daga sama ki karɓa takarda, a yi rubutu, a buga miki stamp. In kin kai shegiya, a je a kamo shi daga Nijar zuwa Najeriya, wallahi sai an baki shi, in dai kina da wannan capacity, kamar yadda aka yi a wasu guraren. Wallahi daga Nijar a yo mota a zo a kama shi, daga nan kuma a wuce kotu, daga kotu kuma. Amma baki da evidence, baki da komi. Polisawan Najeriya aka gaya miki daƙiƙai ne, daƙiƙai ne, ba su san me suke yi ba. Babu inda ya taɓa yin bidiyo ya kama sunanki. Ai ni Sayyada Sadiya Haruna, idan za ka yi bidiyo son 100 baka kama sunana ba, billahil azim ba da ni kake ba. Idan ka kai shege, ka kira sunana sai mu yi ta. Na gode Hajiya Tambara. Ke kike sa fa Hassan Makeup yake cin mutuncin mutane, musamman ni. Kike bashi hoton kannena, wato Ummi da Umar, wanda muke kama sosai. Yana kafewa, yana kiran sunana, yana ci min mutunci, yana cewa wai Umar da Ummi kanne ƴaƴana ne, ni tsohuwa ce waye. Ban taba kula Hassan Makeup ba, saboda me yasa? Na san bai sani ba. Da ya san ko ni wace ce, ba zai zage ni ba. Da ya zo ya gane gaskiya, Allah ya ji kan Fatan Sulo mai rasuwa, ita ta mun magana, ta ce Hassan yana so ya nema tuba a gare ki, zan bashi nan banki. Na ce bashi. Aka bashi nan ba na, ya ce min ya na ce kar ka damu. Har gobe idan na ma Hassan goma ta arziki, zai ce Sadiya, kunyan ki nake ci. Na ce kar ka ji kunya na, ban taba ɗauke ka a matsayin makiyina ba, sannan ban taba ɗauke ka a matsayin kana zage na ba, saboda sa ka akai. Ni ita ta zage ni, ba kai ba. Ita ta zage ni. To ita ma tun kafin ta zo ta ce in yafe mata, na yafe mata, saboda ana ci gaba, ana maganan gwalagwale, ana maganan gidaje da motoci. Me zai kai ni in zo wai ina riƙe wata a rai, ina kwana da ita, ina so in gan bayanta? Ai abin da kike shuka zaki girba. Kullum ina neman tsari daga sharrinki, kullum ina neman tsari daga sharrinki. Amma da abin da kika min a baya, da wanda kike min a yanzu, da wanda zaki yi shi a gaba, na yafe miki, na barki da aniyanki.
Olori buruku. Daman kai Hassan Makeup kana da Hajiya Tambara, ka zo kana ɓata wa kanka lokaci. Ka barta tana sa ka kana zagin mutane a Najeriya. Sanda ka zo ka babba mu mutane da yawa haƙuri, ita kuma yanzu ta ka koma kanta, wato ta san ba za ta iya ba ta fara. To ki ji in ma da daɗi yadda kike sa ya ci mutuncin mu da, to ya komo kanki. Ashe babu daɗi? Wai sai an ce, ah, ai ita ba masoyar Annabi ba ne, tana fakewa da Annabi. Tsammanin ku kuna bani haushi ne? Yes, wannan kalman da kuke cewa ina fakewa da Annabi daɗi yake min. Da wa zan fake idan ba da Annabin ba? Kai ka je ka fake da Annabin mana ka ga yadda rayuwanka zai canza. Ke kuma kin fake da polisawa. Kin fake da hukuma, ni kuma da Annabi na fake. Gayya ba ta ja da ikon Allah. Ku gama duk munafurcin ku, wallahi Allah da manzansa na tare da ni. Wanda Allah da manzansa yake tare da shi, wa ya kai shiga ta duniya da lahira? Ku gaya min jama'a, babu shi. Mun ji mun yarda ina fakewa da Annabi. Ku masu fakewa da polisawa kuna cin mutuncin mutane, ku shiga hankalinku. Don yanzu polisawan Najeriya mu ba daƙiƙai bane, sun san me suke yi. Baki bi ta hanyar daidai ba, kuma bijahin Rasulullah duk makircin ki zai koma kanki. Hajiya Tambara, wannan bidiyon naki ne, muna godiya. Anti Rashida me sa Ubangiji Allah ya kashe ki a cikin ɗakin mijinki da mu baki ɗaya. Allah ya ƙara mana soyayyen Annabi. Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu Annabi ya san da zuwan mu, ya karɓa bakoncin mu. Na bar ku lafiya.
Barkanmu da dawowa. Rashida Mai Sa'a, Sadiya Haruna, Teemah Makamashi da shi Hassan Makeup, dukkansu ba su da mafaɗi cewar wata ce, duba da abubuwan da suke yi da alamu ba su da wanda zai gaya musu gaskiya su ji ne. Amma kuma a ce case yau daban gobe daban, kuma duk a kanku. Yau an yi da Sadiya, gobe za ka ji da ita Rashida ake. Yau ana yi da Hassan Makeup, gobe za ka ji da ita Teemah Makamashi ake yi. Su sun zamo waɗanda kullum ake rikici a kansu a social media. To ita dai mai cewan ta ce wannan duk ya faru ne saboda lalle ba su da mafaɗi, ba su da wanda zai gaya musu su ji, shi yasa duk suke wannan.
Kalla na kafe wa'innan mutane huɗu. Wato ba, zan fara da Sadiya Haruna. A duniya ban taɓa kallon mace mara kamun kai, mara aji, wacce bata san me take ba kamar Sadiya Haruna. Ya za a yi a ce wai kina matan aure, kullum kowace hau in ta taso, kowane faɗa, kowane me, duk abin da ya taso wai ke sai an same ki a ciki. Kullum ke kina cikin maza, kullum kuma wai ke kina da aure, in an taɓo ki ki ce ke masoyiyar Manzon Allah ne. Kowane hau sai an ganki a ciki, kullum kina cikin maza kina cakuɗuwa, duk wani masifa da bala'i da za a tuntuɓo sai an ganki a ciki. Wai har ke ne kike da bakin, Sadiya Haruna, ke ce mai bakin da zaki iya cewa wai a'a, wai followers waye waye, wani maganan ma da ba zai kama hankali ba. Followers ni kan shine rayuwanki? Followers ne rayuwanki, Sadiya Haruna? Ba za ki ma kanki faɗa ba ashe? Akan case ɗin wannan ɗin nan, wai kina matan aure, ɗan daudu ne. Oh, Allah na tuba. Hassan Makeup ne abokinki, babban abokinki. Kai ka tashi kalla matanka wai Hassan Makeup ne abokinta, babban abokinta, ai akwai question mark a lamarin. Sai ke Rashida Mai Sa'a. A ce wai duk abin da Sadiya Haruna ta miki, ita da Tima Makamashin ma, duk abin da suka haɗa baki suka miki a nan da aurenki, babu abin da basu fito sun miki ba a social media nan. Ba abin da basu yi ba, suka haɗe kai suka shuka miki rashin mutunci. Wai yau wa'innan mutanen ne kika daɗa koma musu. Da mutuncinki da aurenki ana kallon ki da daraja da kima, ki zauna kina biye ma Sadiya Haruna.
Kina hawa live kala kala. Da girmanki da mutuncin ki, don mu muna kallon ki da mutunci. Ki zauna ki rinka biye ma Mama Sadiya Haruna. Wallahi, wallahi bariki ba ta yi ba. Bariki ba ta yi ba, sam sam ba ta yi ba. Ana kallon ki da kima da mutunci, ki zauna ke ne abokiyar zaman Sadiya Haruna. Ke ce wai da ku zauna kuma ku haɗe ma Teemah Makamashi kai. To in dai Sadiya Haruna ne, gobe za ki kalle ta da Teemah Makamashi, don ban taɓa tunanin zan kalle su sun rabu ba. Mamma, ki riƙe mutuncinki da aurenki, inda kike da mutuncin nan ki ci gaba da riƙe shi, amma kar a rinka jinki a irin wa'innan cases ɗin, dan Allah. Ku kuma wa'inda kuke kusa da Hassan Makeup, ku gaya masa gaskiya fa, ku gaya mai gaskiya ya rage zagin mutane da cin mutuncin mutane. In ba gaba wallahi yanzu ya fara zuwa prison. Don gobe in yau yayi da Teemah Makamashi ya samu an fitar da shi, wallahi wallahi wani rana in yayi da wani ɓat za a sa a ɓatar da shi, ko labarin shi ba za a ƙara ji ba. In an ɓatar da shi bara a magani a social media ba ma, bare a san ya ɓace. Sai dai in an kwana biyu wani kila tunanin shi ya je gurin ya ce Hassan ya tafi ina ne. Amma wallahi wata in ta ɓatar da kai, ta ɓatar da kai kenan. Kuma ka ma kanka karatun ta natsu. Ka raba kanka da zagin mutane, ka yi content ɗinka, da in ka taɓa wasu ka je ka yi 12 hours a prison. Wallahi wasu ba 12 hours ba ne, in sun ɓatar da kai sun ɓatar da kai kenan. Gwamma ku gaya mai gaskiya, ba wai ku zauna ku ce wai an kama shi ana wai waye waye ba. Ke kuma Teemah Makamashi, kin kai shi prison, kun je kun masa video. Me naku na masa video? Kaman ba masu ilimi ba. Kun zauna wai ku kun masa video. Kun mai video, kun zo kun sa a social media don a gani a san iya wannan. Yanzu kawai ku damuwan ku kawai ku tozarta mutum ku kawo shi social media. Matsalan ku kenan kawai, iya matsalan ku kenan, ku tozarta mutum ku sa shi a social media. To ki riƙe girmanki, kina da girma. Kar girmanki ya zama na jiki, Teemah Makamashi, a ce ke ma kowane hau, kar ki zama ƙawanki. Kowane hau ke kina ciki. Kina da girma, ki riƙe girmanki, kar girmanki ya zama na jiki. Sabida Sadiya Haruna ma yanzu ta daina yin abin da zai ba ma mutane mamaki. Wallahi ni yanzu Sadiya Haruna ta daina yin abin da zai ban mamaki. Dan ni sai ina ganin kamar ta gama yin abin da zai ban mamaki a duniya tun tana Instagram. Muke kallon Sadiya Haruna. To ni sai in kalla wai still wai tana da mutanen da wai in an gaya mata gaskiya za su zo suna defending ɗinta. Wallahi kuna da shegegen low IQ. Duk wanda na kalla wai yana under comment section ɗin Sadiya yana wai yabanta ko kuma yana ce mata da ci gaba da abin da take, wallahi daga ku har ita kuna da low IQ. Kuna da matsala, kuna da matsala. To Teemah Makamashi, a riƙe girma. Yaushe ma ni zan zauna ina faɗa da su Hassan Makeup? Fi sabilillahi, nawa Hassan Makeup yake da girmanki, nawa Hassan Makeup yake? Kar girmanki ya zama na banza, ki zama irin su Sadiyan ke ma. Kar a ce kowane hau kina ciki. Ke kuma Rashida Mai Sa'a, ki riƙe girmanki, ki san masoyinki, ki san maƙiyinki. Wani irin abu ne ba su zo sun miki ba a social media nan? To in dai Sadiya ne, gobe sai kin kalle ta ta raba da ke, ke ma ta zage ki in dai Sadiya ne. Ku raba kanku don Allah, ki riƙe mutuncinki, Anti Rashida Mai Sa'a. Kina da mutunci, to kar ki zama kina cikin mutanen nan da za su rinka zubar da kimansu. Kar ki zama ɗaya daga cikin mutanen nan da za su rinka zubar da mutuncinsu. Sadiya ta riga ta kwashe kayanta. Ni ba wani abin da ya rage da za ta yi wanda zai ban mamaki. Kai kuma Zol, ka raba kanka da fuska biyu. Ka raba kanka da wannan fuska biyun, ka zauna kai baka saukar da abu ba sai dai ka haddasa. Ka tuna kai ma ba irin rashin mutuncin da baka shuka ma masu Hassan Makeup ɗin da Sadiya Haruna ba a nan. Kar ka zama mai fuska biyu, inda ka runguma addinin nan ka ci gaba da runguma addini, kawai ka ci gaba da content ɗinka na addini. Kar ka zama munafiki.